Satin ne dai muke ta ganin wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta akan Maryam Booth, wai ta fito daga wanka tsirara. To menene gaskiyan al'amari? Shin wannan bidiyo da gaske ne ko kuma kawai an ɗauka ne? Daga yadda na kira wani wakilinmu da ke Kano mai suna Mustapha Muhammad, inda ya shaida min cewa wannan bidiyo da kuke kallo magotanta ne suka yi ƙoƙarin so su tozarta ta. Kuma hakikanin gaskiya dai mun san Maryam Booth yarinya ce mai tarbiyya wanda kuma babu wanda za a alakanta ta da shigan banza. Yayin da muka garzaya cikin Dawanau muka ƙara tambayan wani yaro mai suna Mustapha, shin wani labari ka sani akan wannan abubuwan da ake yada bidiyo cewa Maryam Booth ta aikata wannan abu? Sai ce gaskiya wannan batu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ina nake ƙoƙarin zanta da wata yarinya mai suna Maryam. Maryam ɗaya ce daga cikin 'yan matan da ake zargin ta cewa sun yi wannan bidiyo akan Maryam Booth. Sai Maryam ta faɗa min cewa maganan gaskiya wannan bidiyo da ita gaskiya ko da ce an ɗauka ita gaskiya bata san lokacin ba. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ta yayi aka yi wannan abin ya kasance, amma ta ƙi ta faɗa min gaskiyan al'amari. Daga bisani na ƙara gangarawa na samu wani yaro mai suna Mustapha Muhammad, inda na ce masa, Mustapha, me ke faruwa ne a wannan gari ta Kano? Na kira shi a waya, yake ce da min cewa ta wayar salula. Sai ke ce min shiwa gaskiya wannan abu abun mamaki ne. Ya za a yi na ji wannan labari daga bakin mutane daban-daban? Kowa dai ya riga da shaidu wannan yarinya mai suna Maryam Booth ba ta da wani hali na ɓatanci ko wani abu nan. Yarinya ce mai tarbiyya kuma wadda ta san ya kamata. Ya za a alakanta ta da irin waɗannan abubuwa marasa misali, abubuwa ma na ƙazanta? Kowa dai ya ga wannan bidiyo ya san cewa wannan ƙarya aka mata. Na ƙara garzayawa na ƙara samun wani yaro mai suna Muhammad Tukur, inda shaida min cewa gaskiya ni masoyin Maryam Booth ne, amma gaskiya wannan abubuwan da ake yi maganar gaskiya ko a mafarki kai a matsayinka na mutum da ka san ya kamata aka ce maka Maryam Booth ta yi wani abun zaka yarda? Eh, wannan ba gaskiya al'amari ba ne. Mutane ne kawai magota. A duk lokacin da kake abu wani burinsa kawai ya bata maka suna. Kuma mun shaida kuma wannan Maryam Booth ba za ta yi wannan abun ba, kuma ba za mu taɓa alakanta ta da wannan abun ba. Kuma ina so ku sani masu ƙoƙarin ɓata mata suna, duka ƙoƙarin da kuke yi in za ku fito mana da bidiyon da ya fi wannan muni ma, mu ba za mu daina support nata ba. Sannan kuma mu ba za mu ƙira ita ba, sai da mun riga da mun san mai tarbiyya ce kuma ta fito daga gidan tarbiyya. Da haka babu wanda isa ya mutunta ta a gaban mu. Daga na ƙara garzayawa na ƙara tambayar wata yarinya mai suna Zainab Muhammad, inda ta faɗa min cewa ita gaskiya wannan abu ba za ta yarda da shi ba, domin ba halin Maryam Booth ba ne. Kuma na tabbata duk wanda ya wannan bidiyon bi izinin Allah ta'ala sai an kama shi. Kuma muna nan muna addu'a in Allah ya da asirinsa zai tono. Daga ni naku Ismail M Jafar mai gabatarwa akan shafinmu na YouTube mai suna Cakwakiya TV. Don haka ku danna mana subscribe da like da kan ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Allah ya samu dace. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Sai mun ji kuma suya da ku muke alfahari, sannan da ku muke gadara. Sannan